Wanda ya girgiza duniya, musamman akan wani Makaro yake kowa Macron, David Macron ko? Macron, wannan sunansa kenan, shugaban Faransa, jahili, kafiri ko fasiki, wanda yake suka ga addinin musulunci har da taɓa fiyayyen halitta Annabi sallallahu alaihi wasallam. To kaga ƙarshensa ba zai kyau ba. Mu kuma musulmai ba mu ji daɗi ba, kuma ba za mu shiru ba. Dole a fito a nuna kishi da raddi akan wannan la'anannan, tunda duk wanda ya taɓa janibin Annabi ba shi da rabo a rayuwarsa ta duniya da lahira. To amma mutanenmu ba ruwansu da abin da ya shafi, galibi ba a damu da janibin Annabi, abin da ya shafi matsayin Annabi. Da duniyarsu aka taɓa shugabanninmu, mulkinsu ko abin da ya shafi duniyarsu ko abin da zai kawo musu tasgaro a cikin mulkinsu, da yanzu an yi ta. To amma an taɓa Annabi shiru, ba wani mai raddi a kai. Ko kuma wasu daga cikin mutane da an taɓa malamansu ko shehunansu, da tun an fito an yi ca, ana ta kaza kaza. To ya kamata mutane su san cewa fa soyayya manzo Allah ba wai kiɗa kiɗa ne da raye-raye ba, ba shi kaɗai shine soyayya manzo Allah. A yi ta raye-raye da kiɗe-kiɗe da tare-taro, a yi ta taro, a yi ta waye, ba wannan shine soyayya manzo Allah. Hakikanin masoyin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shine yake masa da'a cikin duk abin da ya umarci shi, abin da ya hana shi kuma ya hannu. Sannan ba zai bauta Allah ba sai da abin da manzo Allah ya shar'anta. Sannan ya kare matsayin Annabi. Ba duk wani wanda zai kawo cikas ko tasgaro akan janibin Annabi, to ya ƙoƙari ya ga ya kiyaye. A fito a nuna wannan a kishi ga fiyayyen halitta Annabi sallallahu alaihi wasallam. Dole ne, wajibi ne mutum ya so manzo Allah fiye da kansa, fiye da ƴaƴansa da iyalansa da iyayensa da kowa, har fiye da ransa. To wanda shine abin da ya kamata. Amma mutane da yake duniya aka sa a gaba, ba ruwansu, an yi wannan an sake, an yi wannan an sake. Mutane da yawa a nan Kano an samu wanda yawa na waƙa ya faki da kasida ya dinga taɓa a matsayin Annabi, kuma ina labarin sai yanzu kaga an yi shiru, ba wani hukunci da aka yanke masa, ba a ji wani abu da aka yanke masa. To daɗi suke ji sai suke yi, ba sa ganin ana ɗaukar hukunci a kansu. To kaga sai dai Allah ya isa kenan. Eh, Allah ya isa, ba mu yafe ba, saboda su shugabanninmu wajibi ne a kansu su kwato mana yancin mu. Sai kaga kuma yanzu shugabannin namu ba su daina harka da 'yan ƙasa ba, ko shugaban ma sai ya ɗauka a je wajensa. Ba kwa kishi addinin ku, ba kwa kishin annabin ku. Shugabanninmu ya kamata a yanke alaƙa da Faransa gaba ɗaya. Shi wannan shugaban da ya wannan abun a nuna kishi, ba mu ba su. To amma saboda lalacewa da mutanenmu, shugabannin ba su damu da addininsu ba, bai dame su ba, suna ne kawai, su musulmai ne kawai. Amma duk wani abin da ya shafi addini ba sa kare, ba sa kare mutuncinmu da addininmu, ba ruwansu. Su me za su samu kawai na dukiya da kuɗi kawai suka sa a gaba, ba ruwansu da abin da ya shafi addini. Wasu ma sallar ba damu su ta yi ba, balantana kuma a ce sauran abubuwa na addini. To kaga shugabannin ba su da amfani, ba su da amfani, tunda ba za su kare maka addini ba. Dole ne shugaba, in kuka ɗora shugaba, dole ya ba ku wasu abubuwa kamar yadda aka lissafa. Zai kiyaye lafiyar ku. Kaga mu lafiya, ɓangaren abin da ya shafi lafiya, abin ba kyau, akwai ban tausayi, asibiti da waye, kaga ba kyau. Kaga dole shugaba a matsayinsa na shugaban ƙasa ko gwamna ya kare lafiyar ku da me, sannan ya kare rayukan ku, kada a dinga kashe ku, a zuba ido, a ƙi magana, a ƙi tsawatar da abu. Kaga wannan duk haƙƙin ya rataya akan shugaba. Sannan a ba ku tsaro dole ne, sannan a kiyaye abin da ya shafi ilimin ku